إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba, 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Rum. Jiya mun tsaya aya ta 29, yau za mu tashi aya ta 30. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Tayyib. Allah ya ce, dama mun faɗi cewa a surat kamar Suratul Ankabut, wani lokaci Allah yana magana da mushrikai, wani lokaci Allah yana magana da muminai. Bayan mun tsaya jiya inda ya ce, "Daraba lakum mathalan min anfusikum," Allah ya buga ma kafirai misali daga kawunan su, yayi khitabi da su, yanzu kuma sai khitabi, sai magana ta dawo ga muminai. Allah ya ce, "Faqim wajhaka lid-dini hanifan," ya kai annabi da waɗanda suka yi imani tare da kai, ku tsayar da fuskar ku ga addini, kuna masu tsayawa inda aka tsaye da ku, kuna masu kauce ma shirka. Shine hunafa lillahi ghayra mushrikina bih. Kuna waɗanda kuka tsaya inda aka tsaye da ku, haka ake so mutum ya kasance ya kauce ma shirka, ya kauce ma bautar wani abu. Dama surar mun ce surar Makka ce, wanda yake ɗabi'a ce ta surar Makka ta yi kira zuwa ga tauhidi. Don haka sai Allah ce fa aqim, kai annabi ka tsai da fuskarka, amma ana nufin da mabiya ne. Me ke nuna haka? Can gaba Allah zai ce munibina, bai ce muniban ba, watan duk duka ake nufi. In an yi ma annabi magana, saura mutane suna shigowa, kamar ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Kun ga ayat ta fara da ya ayyuhan nabiyyu, da ya kai annabi, sai a ce idza tallaqtumun nisaa, idan ku jama'a kuka sake mata. Wata annabin ake wa khitabi, amma kuma yana nufin duk al'umma tai. Don shi ne ya zo faqim wajhaka lid-dini hanifan. Aya ta gaba sai ta zo munibina, kuna masu komawa ga Allah. Don haka faqim wajhaka lid-dini hanifan, ka tsai da fuskar ka ga addini, tsayawa inda aka tsai da kai, kana mai kaucewa daga shirka da abubuwan da aka hane ka. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Wannan ita ce fitra, ita ce asalin halitta da Allah ya ƙagi mutane a kanta. Watan asalin halittar da Allah ya ƙagi mutane a kanta shine tauhidi da kauce ma shirka. Ɗan adam, kamar yadda ya inganta cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Khalaqtu ibadi hunafa'a fa ajalatuhum shayatin an dinihim." Na halicci bayina suna tsayawa, suna kauce ma shirka, sai shaidannu suka zo suka kautar da su daga addini, suka kawo shirka. Asalin ɗan adam, da za a aje ɗan adam shi kaɗai a daji ya tashi, abinda kawai ke gani shine duwatsu, shine sama, shine ƙasa, shine dabbobi, da ba zai bauta ma dutsen ba, ba zai bauta ma rana ba, zai bauta ma wata ba, ba zai bauta ma dutse ba, ba zai bauta ma duk wa'in abubuwan da annan ba. Duk ɗan adam da kaga yayi shirka, ya bauta ma gunki, ya bauta ma bishiya, ya bauta ma dutse, to sa shi aka yayi, sa shi aka yayi, amma ba haka yake ba. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin da a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi ya ce, "Kullu mauludin yuladu alal fitra." Dukkanin wanda aka haifuwa ana haifa shi ne akan fitra, akan ya bauta ma Allah shi kadai. Fa abuwahu yuhawwidanihi, uwayen shi ke mai da shi ba Yahude, Aw yunassiranihi, ko su mai da shi nasara, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi bamajuse. Kama tuntijul bahimatul bahimata a jam'a, kamar yadda dabba ke haihuwar dabba da cikakkan gabbanta, cikakkan halitta. Hal tarawna fiha min auja? Annabi ya ce kuna ganin wadda aka taɓa haihuwa mai yankakkin kunne ko mai wadda bata da kafa ɗaya? Duk a duniya wannan abin ke samu. Amma da za a bar dabba yadda za a bar ɗan adam yadda yake, da ba zai wa Allah shirka ba. Don shi duk halittun da Allah ya yi, duk halittun da Allah ya yi biyu ɗaya kai mai shirka, da aljannu da mutane. Su ma aljannu su suka fara kaucewa, shaidan shi aka fara cewa ya sujuda, ya ƙi sujuda. Daga nan sai ya kangare, daga nan sai ya dinga kangare da ɗan adam. Duk ɗan adam inda aka kangare ya yi shirka, shaidan ne ya sa ya yi. Don haka har yanzu shirka tsakanin mutane da aljannu take. Amma sauran halittu gaba ɗaya fa, Allah cewa cikin suratul Isra, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ya ce da sama da ƙasa da abin da a tsakaninsu da komai da kuka sani yana tasbihi ga Allah, sai dai ku ne ba ku fahimtar, sai dai ku ne ba ku fahimtar tasbihinsu. Don haka komai da komai akan fidira yake, komai da komai akan tauhidi yake. Mi Allah yake cewa? Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu. Sai Allah ya ce me? Sai ce wa kathirun minan nasi wa kathirun haqqa alaihimul azab. Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, cewa Allah wanda as sama da wanda a ƙasa duk Allah suke wa sujuda. Wash-shamsu wal qamaru wan nujumu, da rana da wata da taurari, wal jibalu da duwatsu, wash shajaru da bishiyoyi, wad dawabu da dabbobi, duk Allah suke wannan, babu togewa. Da aka wajen ɗan adam sai aka ce mai wa kathirun minan nasi, da da yawa cikin mutane su ma suna wa Allah. Sai Allah ya ce mai wa kathirun haqqa alaihi al'azab, da yawa kuma azaba ta riga ta tabbata gare su. Don haka duk halittun da Allah ya yi babu mai shirka da Allah in ba halittu biyu ba, in ba ɗan adam da aljani ba. Aljani ya fara yi kuma akan ɗan adam, da ya ji haushi sai ya ce wala ugwiyannahum, ni ma zan batar da su, ba zan bar su haka ba, sai na batar da su, sai shigo cikin adam. Amma a cikin mala'iku babu mai shirka da Allah, a cikin duwatsu babu mai shirka da Allah, a sama ba ta shirka da Allah, ƙasa, rana, wata, taurari, bishiyoyi, duk halittun Allah su ne mai sujuda, suna bauta mai, suna tsayawa inda aka tsaye da su. Kuma shi ma ɗan adam ɗin sai an lalata mai ƙwaƙwalwa, babu abin da ke bauta ma wani in ba sa shi aka yi ba. Amma komai ba zai bauta ma dutse ba, kowace irin dabba, kowane irin ƙwaro. Don haka babu mushrikai cikin tsuntsaye, duk da wani ganin su da kolayen nan da kowa da kowa, babu mushriki cikin su. Babu mushrikai cikin dabbobi, da alade da kare duk babu mai shirka da Allah, babu mai bauta ma wani. Alade yana ganin ya fi ƙarfi ya bauta ma dutse ko ya bauta ma gunki, haka kare, haka mussa, haka duk wata dabba da ka sani, haka dutsen shi kanshi bai bauta ma dan uwa ne. Kawai aljani ne da ya lalace, ya lalata ɗan adam, sai ya kasance cewa yana ba ɗan adam tsoro. Mi Allah ke cewa cikin uluhiyya, cikin suratul jinni? Yake cewa ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazad wa annahu kana rijalun minal insi
وأنه كان رجال من الجن وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن، يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni. Allah ce wa annahu kana rijalun minal insi, kuma ya kasance akwai wasu mazaje cikin mutane, ya'uduna bi rijalin minal jinni, suna neman tsari daga wasu mazaje na aljannu, fazaduhum rahaqa, sai suka ƙara mu aljannun girman kai. Ashe ma mun kai ana yi da mu. Da mutane sun ƙyale aljannu suka bai yi musu haka, da su ma sun gane kuskuren su. To amma matsala da mutane da aljannu ne ake ta hura wutar. Su aljannu gani suka yi in suka ce sai 'yan adam na yi musu biyayya, suna yi musu da'a, sai wannan fazaduhum rahaqa, sai ƙara musu girman kai, su gane cewa ashe ba mu kaɗai ba, muna iya sa wasu su yi muna biyayya. Amma sauran don shi aljanna da wuta da Allah ya magana sai ya ce la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in.
Su karnuka da dabbobi ba abin da ya dame su. Allah ya ce zai cika wutar jahannama da aljannu da mutane gaba ɗaya. Don haka ranar lahira, idan ɗan adam da ya yi shirka da Allah, idan aljani da ya yi shirka da Allah, ya ga dabbobi sun tashi salon alon an mai da su ƙasa, fa ya ƙulu ya laitani kuntu turaba, ya ce ni ma kai cona, da na kasance irin kare yau, da na kasance irin aljan, irin zomo yau, da na kasance irin Musa yau. Allah ya sa kada mu ce haka nan. Allah ya sa mu tsaya hunafa yadda Allah ya ce, fa aqim wajhaka lid-dini hanifan, ka tsaye da fuskar ka ga addini kana mai tsayawa inda aka tsaye da kai. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Ka san wannan shine tsarin halitta da Allah ya tsara mutane a kai, yadda ya tsara duk sauran halittu cewa su tsaya inda aka tsaye da su, haka ya tsara mun. Sai ka ce to ai su dabbobin nan ba su sallah, saboda ba a ce su yi sallah ba ne. Saboda tasbihi aka ce su yi suna yi, ba a ce su yi azumi ba ne. Abinda aka ce su yi shi suke yi. Shirka da aka hana ba su yi shirka ba, don haka abin da aka ce su yi shi suke yi. Don shi dabbobi duk abin da suke ci halas ne. Idan ka je ka yi, ka niƙa gari, ka kai wahala, ka samo gari, ka kai, ka surfa, ka daka, aka kai aka niƙa ma, ka shanya, in akuya ta to ta ci, ta ci halas, ko zunubi ko ɗaya ba ta da. Saboda me? Saboda ita ba ta shirka da Allah, ba ta zuwa haram, baki da Allah tsashi ta da take tsayawa. Don shi ba ta da aljihu. Kun ji ai malamai suna cewa idan ka ji yunwa duk abin da ka samu ka ci halas ne. Haka ne kuka ɗan adam, amma da sharaɗi. Kai zan kana takalmi kala biyu, kai zan kana da hulla kala biyu, kai zan kana da wani hili. Duk wanda adda hili ya sai hili ya aje ƙauyen Wamako, ya shigo gonan mutane ya ji yunwa ya ci, ya ci haramun. An kama shi ana yanke mai hannu. Amma in ka zan irin tsuntsu, ka zan irin akuya, baka da shimfiɗar kwana, kai zan kana da shimfiɗar kwana, kai zan kana da ɗakin kwana, kai zan kana da hulla da ka aje gida, kai zan kana da takalmi, baka da account ko ina baka da, kai aka bauta Allah kake. To duk inda ka ga abinci ka ci halas ne, ya halatta. Kamar yadda akuya take, ba ta da aljihu, ba ta ɗauka ta kai gidanta, kuma ka ganta ɓulɓul ɓulɓul tana walƙiya. Saboda me? Saboda ba ta sa kanta, ba ta hawan jini. In ka ga hawan jini cikin ɗan adam yake, shi yake buƙatar ya aje ya canza mota, shi yake buƙatar promotion ɗin ya fito, shi yake buƙatar ya ƙare ya samu aiki, shi yake buƙatar ya aza bulo ya kai linta. Ita akuya kawai sai dai aza mata bulo a kai linta ta zo ta shiga. Shine hunafa lillahi ghairu mushriki da bihi. Ita ba ta da wani hammi, ba ta da damuwa. To malamai da suke cewa ɗan adam idan ya ji yunwa, duk abincin da ya gani irin haka ne. Ba wai yana da kuɗi a ji ba ya ce wai duk abinci da ya gani na wani, a'a, ba yana da wani abu, ya tsaya kamar yadda dabbobi suka tsaya. Law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu himasan wa taruhu bitanan. Annabi sun san ce da kun dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara gare shi, da ya azurta ku yadda yake azurta tsuntsu. Ya wayi gari ya fita yana jin yunwa, ko da yake dawowa ya ƙoshi, amma bai dawowa da abinci ya aje. Ɗan adam da aljani su ɗaya ka dawowa da wani abu su aje. Don shi cikin adam da aljanu kawai ake talaka, amma cikin duk halitta Allah babu talaka. Duk halittar da ka sani ta Allah wadatatta ce. Cikin tsuntsaye babu talaka, cikin dabbobi babu talaka, cikin mala'iku babu talaka. Wanda ɗaya adda talaka shine wanda ke tunanin ya aje na gobe. Don haka sai aka sami talauci. Don haka talauci ne shi ma na tunani ne. Amma da 'yan adam duk sun fito da abinci kowa a ci da kowa ya ƙoshi. Ka kowa ya tunanin gobe, abin da ke tunanin zan kai gobe, wata tabbatar min zan kai gobe. Amma saboda kana da matsalar tunanin zan kai gobe, zan aurar da ɗiyata watan August, ni zan yi aure watan September, kana ta tunani duk dabbobin nan suna aure fa, amma gaba ɗaya babu talaka, kuma babu mai damuwa da sai ya yi lehe, babu mai damuwa da sai ya kawo mai kayan ɗaki, amma dukkanin suna aure. Kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye, sai don haka babu damuwa. Talaka shine ɗan adam, shi ma don me? Domin ya samu kai na tunanin na anjima, da tunanin na gobe, da tunanin na jibi, da tunanin inda zai kwanta, da tunanin ya sai wannan gidan ya aje, ya sai wannan hili, hili uku gare yanzu, hili huɗu gare, account biyar gare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Ibnu adama mali mali. Dan adam yana cewa dukiya ta ce, dukiya ta ce, ni adda filin can na can, ni adda gidan can na can, account ina na kaza ya cika, na kaza guda bai cika ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa laka min malika, baka da komai cikin dukiyarka illa ma akalta wa afnaita, sai abin da ka ci ka canye kamar dabba. Ita ma akuyan nan ta kakakka da ta ci ta canye, kai ma wanda ka ci ka canye shi ɗaya ne naka. Aw labista wa ablaita, ko kuma ka sayan mutu a jikinka. Aw tasaddaqta wa abqaita, ko kuma wa amdaita a wata riwaya, ko ka yi sadaka ka bashi, wato wanda ka yi sadaka shi ka bari lahira shi za ka samu.
Ko kuma amdaita, shi ya wanzu wanda ke lahira zaka same shi. Don haka ala kulli halin, ɗan adam da aljani shi ɗaya ka shirka, ɗan adam da aljani shi ɗaya ka saɓon Allah. Amma in ɗan adam ya samu wata ‘yar adam ya yi wani abu da ita ba mata ta ba, ya yi saɓon Allah. Amma bunsuru duk inda ya ga akuya halas ce gare shi. Saboda me? Saboda bai shirka da Allah. Dama shirka da Allah shine matsala. Sai da bai da hammi. Doki duk inda ya ga godiya ya yi wani abu da ita halas malak, ba zunubi ko ɗaya ba a rubuta bai. Saboda ba a yi mai takalifi ba, bai da wannan hammin. Ka gane ɗan adam shi ɗaya ɗaukan ma kai ne abubuwa da yawa. Inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali.
الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Wa ashfaqna. إنه Allah ce mun gitta amana ga sama da ƙasa da duwatsu. Kowane su a ce mai ga amana, ya ce menene amana? A ce za a ce ka yi a baka lada, za a ce kada ka yi, in baka yi ba kuma aka hana ka kai a baka zunubi, aka hana ka kai a baka zunubi. Sai suka ce ba su yi. Kun ji da Allah ke ayat, inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali. Mun gitta amana ga sama da ƙasa da duwatsu, babu ɗan adam ciki. Kawai sai katsa, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Ɗan adam kawai wa hamalaha al insanu. Sai kawai ɗan adam ce shi yana yi kawai, shi ya taya yana yi. Sai Allah ce innahu kana zaluman, shi mai tsananin zalunta kai ne, jahulan, mai tsananin jahilcin aƙiba, consequences, ƙarshen lamari ne. Don shi ya yarda ya ɗauki wannan amana. Don shi su ba a yi musu azabar kabari. Bancin duniya ba su da wani zunubi. Bancin duniya hawan jini bai kama su. Bancin duniya tunani bai hana dabba bacci. Sai kai mai gida ka yi bacci, ka kasa bacci, kare ya yi bacci ne, kare ka da ke ma gadi, akuyar da ka ɗaure ta yi bacci ta, duk ba su da wannan. Kuma in sun mutu babu azabar kabari gaba ɗaya, babu mai tambayar su man rabbuka. Kowa ya san man rabbuka, sun tsaya inda aka tsashe su. Ko kai don cikinka akwai wanda ya kauce, don shi za a tambaye ka man rabbuka, a gani kai kana cikin su ko baka cikin su. Amma shi ba a yi mai azabar kabari. Ranar lahira bai shiga cikin rana radda babu inuwa sai inuwa Allah, zai na cikin rana an yi ƙasa kwanya tana zabarka, duk babu wannan. In an sa aljanna ko wuta kuma babu isa. Da haka shi gaba ɗaya ya zo zero ya koma zero, ya fi mai. To ya fi wanda ya zo ya ɗan ji daɗin duniya kaɗan ya koma lahira ya samu matsala. Don haka dai fitra ta Allah da ya halicci mutane a kanta, fa kullu mauludin yuladu alal fitra. Kowane ɗan adam shi ma yadda dabba take haka aka haihuwa ta yi. Kowanne. Don shi 'ya'yan mushrikai ma da aka tambaye annabi ya ce Allah ya san abin da ya halicce su a kai. Sai mutum ya balaga ne sannan hankali ne ya kawo a canza mai, baba ne ya hana shi yin sallah, baba ne ya kai shi wurin boka, baba ne ya kai shi wajen bautar gunki, baba ne ya kai shi coci, baba ne ya gaya mai Allah nan da ka fahimci ɗaya ne ba ɗaya ba ne biyu ne, Allah nan da ka fahimci ɗaya ne ba ɗaya ba ne uku ne. To shine fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Allah ya tsare mu, Allah ya sa da muka samu tarbiyya mu ba ƴaƴan mu tarbiyya, mu tsayu akan tauhidi. Sai Allah ya ce la tabdila li khalqillahi, babu juyawa ga halitta Allah. Shine dabba in ta haihi dabba zaka ganta da dukkan gabbanta. Kuma yana ɗaukar la tabdila li khalqillahi, lanan nafiya ce, tana da ma'anan nahiya, ai la tubaddilu khalqallahi, kada ku canza halittar Allah. Halittar Allah yayi ku ne akan tauhidi, kada ku canza. Kuma kada ku canza halittar Allah ta zahiri, ka je a yi maka tsaga, ko ka je a yi maka tatu, ko ka je a yi maka wushirya baka da wushirya, ko wani abu da yake canza halittar Allah ne. Allah ya ce la tabdila li khalqillah, babu canji ga halittar Allah. Kuma in ta koma nahiya sai ya kasance kada ku canza halittar Allah. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini wanda yake daidaitacce, kamar yadda aka saukar da littafi daidaitacce. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira. Don haka littafin da Allah ya sauka suwa qayyiman ne, daidaitacce ne. Addini ma zalika dinul qayyim, wannan shine addini daidaitacce tsayayye wanda babu shirka a ciki ne. Walakinna aktharan nasi la ya'lamuna, sai dai mutane da yawa ba su san haka ba, ba su san tsayawa a bauta ma Allah ka sa rai gare shi ba. Ji wancan hadisin da muka kawo cewa da ɗan adam yana dogara ga Allah yadda ya kamata, da ya azurta shi kamar yadda yake azurta tsuntsu. Yana cikin Kaucewa ga hanya, tunanin samun ka ya hana maka bacci, tunanin mi za ka ci gobe, tunanin NYSC, tunanin sunanka ya fito ciki ko zai fito ko ba zai fito ba, dukka ban ma Allah wannan. Allah adda gobe. Don shi ne su tsuntsayen da dabbobin ba su da damuwa, amma ɗan adam adda damuwa, kuma damuwa ɗaya kake yi ba ta canza kaddara, ba ta canza abin da aka rubuto. In Allah ya rubuto ka samu 10,000, to 10,000 nan za ka samu, duk da ka kana tunani, duk da ka wuce iyaka. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nafatha ruhul qudusi fi nafsi annaha lan tamuta nafsun hatta tastawiba ma kutiba laha min rizqi fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace mala'ika Jibril ya busa cikin raina, wani nau'in wahayi ne, cewa dan adam ba zai mutu ba sai ya samu duk abin da aka kaddaro ya samu na arziki. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema, ko ka yi fashi da makami, ko ka yi kidnapping, ko ka saci dukiyar gwamnati, ko ka yi kaza, to ba za ka samu abin nan da ba kaddaro ka samu ba. Gaba ɗaya an kaddaro da naira kaza da kwabo kaza za ka samu a duniya. In ka ga dama shiga wajen sata, in ka ga dama shiga wajen halas, in ka ga dama shiga wajen haram. Sai ka ce wani da bai tafi na haramun ba, ai na ga bai samu ba, ba a kaddaro ya samu ba ne, ko da ya je neman haram ɗin ba zai samu ba. Ba mutum biyu ka faɗa ba, kowa na son ya kashe wani, ɗayan ya kashe ɗaya, ɗayan ba a nufaci zai mutu ba ne, don shi bai mutu ba wannan lokacin. Haka kowa da abin da aka kaddaro, kuma kowa ba zai wuce abin da ake kaddaro ba. Shine zalika dinul qayyim, wannan shine addini wanda yake daidaitacce, miƙaƙƙe, tsayayye, walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Sai Allah ya ce munibina ilaihi.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. كل حزب بما لديهم فرحون.
Sai Allah ce munibina ilaihi, kuna masu komawa ga Allah da zukatanku da gabanku wajen bauta. Kun ga don shi muka ce fa aqim wajhaka da Allah ya ce da annabi da mutane ne yake gaba ɗaya. Don shi da bai ce muniban ba, sai ya ce munibina, kuna masu komawa ga Ubangiji. Anaba ya koma ga Ubangiji ne. Mi Allah ya ce game da Annabi Sulaiman? Sai ya ce Annabi Dawuda, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab, ya koma ga Ubangiji ne. Watan duk ƙarshen lamari sai yana mai da shi ga Ubangiji. Kuma ku zan haka, masu komawa, masu mai da lamari ga Ubangijinku, shine munibina ilaihi. Wattaquhu, ku ji tsoron Ubangijin nan naku, ku ji tsoron haɗuwa da shi. Wa aqimus salata, ku tsai da sallah. Wala takunu minal mushrikina, kar ku kasance cikin mushrikai. Ji matsayin sallah, ita kaɗai aka kawo aiki na gabbai a cikin nan. Munibina ilaihi, kuna masu mai da lamarinku ga Allah, masu komawa zuwa ga Allah. Wattaku, wannan ba aiki ba ne, ba a ganin mutum yayi zuwa a ce mai, a ce na mai da lamarina ga Allah ne, shine na tattaro shi. Wannan ba aiki ne na gabbai ba, aiki ne na zuciya. Wattaquhu, ku ji tsoron Allah, shi ma ba aikin gabbai ne ba. Ba a ganin mutum ya wahala a ce mai ce tsoron Allah ne, tun ɗazu nake ta ji tsoron Allah. A'a, tsoron Allah aiki ne na gabbai, amma sai ce wa aiki ne na zuciya, amma sai ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Wannan aiki ne na me? Na gabbai. Duk cikin aikin gabbai da ake wa Allah da gabbai ba wanda ya kai sallah. Duk cikin aikin da aka yi da gabbai, ma kanu yarawna shay'an min al'amali tarkuhu kufran duna sala ko illa sala. Sabon manzo Allah duk wani aiki da aka yi na gabbai babu wanda suke ganin in ka bayyane ka kafirta banda sallah. Shine muhimmancin sallah. Kuma ku ji siyaƙin ayat, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikina. Ku tsayi da sallah, kar ku kasance cikin mushrikai. Hadisin Muslim, bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkus sala. Al ahdu alladhi bainana wa bainahumus salata faman tarakaha faqad kafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙawalin da tsakaninmu da su, bambancin mu da su shine sallah. Duk wanda ya batta shi ma ya kafirta. Wa in tabu wa aqamus salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid dini. In suka yi tuba, suka tsayi da sallah, suka ba da zakka, sun kasance ƴan uwanku ga addini. Don haka Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, wala takunu minal mushrikina, kar ku kasance cikin mushrikai. Duk ni kawo wajen sallah ina ta nanatawa, ina ta maimaitawa domin muhimmancin sallah a addini da kuma yadda Allah ya yi muna gamo da katar wannan nahiyar muka riƙe sallah. Sai dai ina ƙannanmu, ina 'ya'yanmu? In ƙannanmu da 'ya'yanmu ba su riƙe sallah ba, laifinmu ne mu yau 'yan shekara 30, 'yan shekara 40. Domin da kakka ga ɗan shekara 30, ɗan shekara 40 a ƙasar Hausa da bai tsaye da sallah. Domin me? Domin mun gani ga yayanninmu, mun gani ga iyaye da kakanni sun umurce mu. Idan mutum bai sallah a wasu unguwanni bai iya zama inda mutane ke zama.
Kyama ta akai dole sai ya bar su, domin mutane suna kyamar wanda bai sallah. To yanzu kai, ya matarka tana sallah da ka auro ta da shekara 18, 17? Ya ɗiyarka tana sallah yar shekara 12, 13? Ya ɗanka yana sallah ɗan shekara 12, 13? Annabi cewa yayi, idan ya kai shekara 10 bai sallah ba, ka dake shi. Idan baka dake shi ba, baka son shi. No shi in ya tashi ba zai maka ladabi ba. Duk wanda uba ne bai iya duka ne, idan ya kai shekara 10 bai yi sallah ba, uba ne bai cincinci ya mai ladabi ba. Uba ne bai cinci ya mai, in ubanka yana sakaci da sallarka kana ɗan shekara 10, to in ka girma ko baka mai ladabi ba, laifi ne ne, domin shi abba ya ce ka bi Allah ba. Na shi Ibn al-Qayyim ya ce in an je lahira, kafin Allah ya tambaye yara kun wa iyayenku ladabi, sai ya tambayi iyaye kun wa 'ya'yanku tarbiyya. In mun zo cikin suratu Luqman, za mu ƙara bayani game da wa iyaye ladabi da kuma me yake sa a yi musu ladabi da kuma inda ake samun saɓani da su. Don haka dai, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wala takunu minal mushrikina, kar ku kasance cikin mushrikai da ba su sallah. Kuma da ba su sallah ga wani abu da suka yi, minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, cikin waɗanda suka rarraba addinin su suka kasance ƙungiya ƙungiya, su ne kafirai. Tauhidi da musulunci ɗaya ne, amma shirka ba ɗaya ba ne. Wannan suna bauta ma duwatsu, wannan suna bauta ma bishiyoyi, wannan sun sassaka suna bauta mai, wannan suna bauta ma Lata, wannan suna bauta ma Uzza, wannan suna bauta ma Manata, wannan suna cewa Allah biyu ne, wannan suna cewa Allah uku ne, wannan suna cewa Uzairu dan Allah ne, wannan suna cewa Almasihu dan Allah ne. Duk sun rarrabu. Sannan a ƙungiya guda ma sun rarrabu. Annabi sai ya ce Yahudawa sun rabu, hadisin da ke cikin Musnad Imamu Ahmad da Sunan Abi Dawuda. Yahudawa sun rabu cikin kashi 71, Nasara sun rabu kashi 72. Wannan al'ummar ta za ta su kashi 73, dukkaninsu wuta suke in ba ɗaya ba. Wacce ce ɗaya? Wadda take abin da nake bisa ni da sahabbaina. Don shi duk addinin da za ka yi, duk wani abu da aka zo ka ce annabi ya yi, sahabban annabi sun yi, in annabi bai yi ba, in sahabbai ne ba su yi ba, to ka ji tsoron wannan abin, ba addini ba ne. Wa ma lam yakun dinun yawma idhin la yakunu dinan al yau. Duk abin da bai zama ba addini wancan lokacin annabi da sahabbai, ba ya zama addini a yau. Abin da yasa aka rabu, aka samu kungiyoyi daban-daban daban, kowa wannan Mu'tazila, wannan Khawarij, wannan Qadariya, wannan Jabariya, saboda me? Saboda an rarraba, an ba abin da annabi yake bisa da sahabbai ne suke bisa. Da an koma gare shi, duk bata zai kare, kuma duk za a zama ɗaya. Amma ka kiyaye, me ake nuna da ƙungiyoyi nan? Ba na nufin Malikiya da Shafi'iya da Hanabiya da Hanabila da Zahiriya, ba su ake nufi ba. Ba mazhabobi ake nufi ba. Wayannan mazhabobi saɓanin fahimta ne na addini, saɓanin fahimta na fassara ne. Amma dukkaninsu in ka ce inda Malikiya menene asali suke biya, za a ce maka Ƙur'ani da hadisi da maganar sahabi da ijma'i da kaza. Inda Shafi'iyya me asul ɗinsu? Ƙur'ani da hadisi. Inda Hanafiya su ma haka, inda Hanabila su ma haka, inda Zahiriya su ma haka. Amma fahimta ce take bambanta. Don haka wa'annan mazhabobi na fiqhu babu wanda sa cikin ƙungiyoyi. Na shi ƙauli mafi inganci, biyarsu ba illa ba ne. Don mutum yana biyan Malikiya, ko mutum yana biyan Shafi'iyya, ko mutum yana biyan Hanafiya, ko mutum yana biyan Hanabila, ko mutum yana biyan Zahiriya, duk ba illa ba ne. Illa shine kana cikin biyan wannan mazhabar sai ka ga hadisi ingantacce sai ka kauda ido ka ce baka biya tai. Amma asali mataki, kamar da Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen ya ce, na farko yana halatta mutum yayi takalidi, yayi takalidin wani mallami ko wani mazhaba wanda bai da ilimi, bai kai matsayi ba. In ya kai matakai guda uku ne. Na farko akwai biya takalidi kawai. Don mi kake kabbara harama? Don mi kake fuskantar alƙibla cikin sallah? Ina fuskantar alƙibla cikin sallah domin an ce istiqbalul qiblati da fuskantar alƙibla. Kaga wannan takalidi kake yi, an ce, amma kafi wanda ke cewa shi don yana ganin jama'a kawai suke yi, shine muqallidi na ƙarshe wanda bai da amfani. Don mi kake kallon gabas? Kake ga ba kowa nan gabas yake kallo ba? To wannan shi ya lalace, domin gobe in ya ga wasu na kallon yamma zai koma yana kallon yamma. Amma wani za a cewa me yasa kake kabbara harama? Ya ce ina kabbara harama ne domin an ce wa takbiratul ihrami, da kabbara harama farlun farilla ne. Wannan bai da laifi, takalidi yayi, haka ya ji mai Ahlar ya ce, haka ya ji an ce cikin farillan sallah, bai da laifi, ya fi wancan da ke cewa jama'a suna yi. Daga wannan sai level na gaba shine mutaba'a, wanda kana yi ne akan dalili. Yanzu me dalilin ka da kake fuskantar alƙibla? Allah ce fa aina ma kuntum fawallu wujuhakum shadarahu. Yanzu ka fara kama. Don mi kake kabbara? Kana yukabbiru fiha qa'iman, annabi ya kasance yana kabbara tsaye. To akwai wata matsala, wani mataki na gaba shine na ijtihadi. A ce maka menene hukuncin kaza lokacin corona?
Babu cikin Qur'ani, babu cikin hadisi. Yanzu sai dai wasu malamai ne wanda suka kai su tsaya su yi ijtihadi. Shi ma mujtahidi babba, idan wata matsala ta kage mai, yakan yi takalidin wani mujtahidi na gaba gare shi. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce kamar shi idan matsala ta kage mai sai ya takalidin Ibn Taymiyyah. Kaga ko gaba da gaban ta kenan ko? To haka haka level yake, makama makama. Shi wa'annan abubuwan gaba ɗaya ba su cikin abin da ake ce ma ƙungiya, ba su cikin minal ladina farraqu dinahum wa kanu shiya'an. Wannan ya bi Malikiya, wannan ya bi Shafi'iyya, wannan ya bi Hanafiya, wannan ya bi Hanabila. Don shi wasu mallaman na Ahlus Sunna manya manya kamar Ibn Rajab al-Hanbali suke ganin gaskiya lalle lalle gaskiya tana nan ciki. Shi kuma su kuma su Ibn Taymiyyah suna ganin a'a, akwai gaskiya tana cikin su, amma wataran akan samu gaskiya wajen su. Kaga su ma dai ba suka suka yi akan su ba. In ka ji mutum yana suka akan su, to ba zai kama magabaci da yake suka akan su ba. Suka akan mazhabobi babu magabaci Ahlus Sunna da yake suka akai, amma ana suka a lokacin da kaga hadisi ingantacce, ka kai matsayin ganin hadisi ingantacce, to baka da hujjar biya Hanafiya ko Malikiya ko Shafi'iya ko Hanabila. Amma in ba haka ba, wa'annan mutane, Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ya ce akwai dalilin da ke nuna Allah ya karɓi aikin su. Kowane minti a duniya sai a yi musu addu'a. Wal a'immatil arba'atil mujtahidina. In wannan yana yi nan, wannan yana yi can, wannan ya gama nan, wannan ya gama can. Bancin haka, a jima kaɗa na karatu a ce ƙala Malikun rahimahullahu, Imamu Malik, ko cikin tafsiri na mun karanta, Ibnu Kathir ne yake kawo Malikun rahimahullahu, Shafi'i rahimahullahu. To amma ko su cewa suka yi kada a bi su idan aka ga hadisi ingantacce, shine mazhabar su. Haka in ka ga hadisi ingantacce ka ci gaba da bin Hanafiya, ka ga hadisi ingantacce an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana sallah kana yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra, sai ka ci gaba da miƙe hannu, to yanzu ba Malikiya kai ba. Me Malikiya? Malikiya shine ka aza hannunka na dama akan hannunka na hagu cikin sallah. Domin me? Domin shi Imam Malik ya rawaito cikin Muwadda, sannan cewa yayi in ka ga hadisi ya inganta to shine mazhabata. Don haka, don a gane duk wannan bayanin, domin a gane biyan mazhabobi baya cikin minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Haka biyan kungiyoyi na addini waɗanda ba suka ganin mu kaɗai a daidai ba. Kungiya ce aka yi domin a dinga sharan masallaci, don haka ina tare da wannan ƙungiya a dinga sharan masallaci. Kungiya ce aka yi domin a dinga wa'azi wata wata, ana zuwa ƙasa kaza, jiha kaza, ana wa'azi. Wannan baya ciki. In ba ƙungiyar sun ce duk wanda bai shigo cikin mu ba, duk wanda bai biyo mu ba, duk wanda bai rajista da mu ba daidai yake ba, to yanzu ƙungiyar ta zama ƙungiyar bata, ta zama minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Amma kawai an yi wata ƙungiya sunanta Ansaru, sunanta Izalatu, sunanta kaza, sunanta Jama'atu, sunanta kaza. Wannan ƙungiyar me muke yi? Muna gina masallatai ne, muna neman taimako ga jama'a mu gina masallatai, sunanta Al-Yatim. Na faɗi ƙungiyar ko ku ce kullum kuna zuwa tafsiri, ban ce ƙungiyar ku. Kawai a haɗa a taimaki maraye, a haɗa a taimaki marar lafiya, a haɗa a gina masallaci, a haɗa a hita wa'azi wata-wata, a haɗa a fita koyarwa, to wannan ba laifi ba ne. Abinda adda laifi shine abinda ya karkace ma kitabu wa sunna, kuma mutane suka yi tsayin su akan haka. Allah ya tabbatar maka ne sunaye, ya tabbatar maka ne siffofi, sai a karkace. Don shi duk wa'annan abubuwan da ake faɗi su ne irin su Mu'tazila, su ne irin su Khawarij, su ne irin su Qadariyya, su ne irin su Jabariya, su ne irin su Mushabbiha, su ne irin su Mu'attila, su ne waɗanda suka bi su, suka yi kama da su, suka anshi kauyawar su. Amma duk wanda ya tsaya kan kitabu wa sunna, don ya samu ƙungiya ta waye, ya samu ƙungiya ta waye, wannan yana kasan wata awanu alal birri wat taqwa, wannan yana kasan waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Allah ya sa mu gane. Sai Allah ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowane yanki cikinsu yana farin ciki, wanda suka rarraba addininsu yana farin ciki da abin da yake bisa akai. Wannan shine mallan ayat tana cikin ayoyin da malamai ke jin tsoro, da wacce da Allah ke cewa afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan. Zai yi kana bisa bata, Allah ya ta kawaita ma aikin ka ga kamar daidai kake. Wannan yana cikin matsala. Shine kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowane ƙungiya cikin su yana alfahari da abin da yake bisa. Wanda baya ƙungiya ta kahiri ne, wanda baya ƙungiya ta dan bid'a ne, wanda baya ƙungiya ta ba daidai yake ba. To wannan shi adda matsala. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi, Allah ya ce yanzu wanda muka ƙawata mai mummunan aiki ne, fara'ahu hasanan, ya gane aiki mai kyawo. Allah yana tsoratarwa daga irin wannan. Shine wannan kullu hizbin bima ladaihim farihuna. Haka in kana bisa gaskiya da magabata ke yi, in kana bisa wata fahimta, wani dan uwanka yana bisa wata fahimta, Imamu Shafi'i cewa ban taɓa tattaunawa da wani ba face na roki Allah ya sa gaskiya a baki ne take, Allah ya sa shi adda gaskiya in fahimta in bi. Amma matsala shine kangarewa, ƙungiyar mu ce ana zaton wa in tsarat.
Ya ce tsuntsu ne, tsuntsu ne, aka ce sanda, sanda, ya ce sanda ne, aka ce tsuntsu ne. Ko da aka yi kusa sai ya tashi ya ce kai ko ya fi ka sanda ce, tunda kawai shine ra'ayinmu ne. Ana min Unaizatu in tayyib, yake cewa daga kabila kaza nake, in ta yi daidai na yi daidai, in kuma ta abin nan ta saba ni ma na saba, kawai a saba tafi. Wannan shine matsala. Ƙungiyar mu ita ce daidai, ko an zo ko an dawo ko an yi ko ba a yi ba, ita ce daidai. Wannan shine matsala, shine kullu hizbin bima ladaihim farihun. Sai Allah ya ce mai gaba.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Sai Allah ya ci gaba da faɗin halin ɗan adam da ɗan adam yake, ya ce wa idza massan nasa dhurrun da'aw rabbahum munibina ilaihi. Idan wani cuta ta samu ɗan adam, idan wani mugun abu ya samu ɗan adam, sai su dinga kiran ubangijinsu suna mai komawa gare shi. In mutum bai da lafiya aka zo ana cewa Allah ya baka lafiya, yana amin, Allah ya sauwaƙe, ku yi min addu'a. Da sauƙi ya samu aka ce ya ji, ke ce na ji dama, ni ni ji dama. Bai cewa Allah ya bani dama, da su cewa kai ayi addu'a, ce kai Allah ya baka sauƙi, ya ce amin, amma yanzu sauƙi ya taho, ko kuma na ji dama, ni ni ji dama da kaina. Shine wa idza massan nasa durrun, idan wata cuta wata damuwa ta samu mutane da aurabbahum, sai su kira ubangijinsu munibina ilaihi, suna masu mai da lamarinsu dukkanin shi gare su. Mun karanta yadda Ikrima bin Abi Jahal yayi ko da ya shiga cikin jirgin ruwa, sai mushrikai suka cewa yau babu abin da ke tsare da ku sai tauhidi. To haka dan adam yake. Sai ce thumma idza azaqahum min rahmatan, sannan idan Allah ya dandana musu daɗe, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai a samu wani yanki cikin su yana shirka da Ubangiji, ko dai shirka ta babba irin wayancan masu bautar gumaka, sai su fito su dinga bauta malata da Uzza, su dinga gode malata da Uzza, ko su dinga kiran wani Allah suna gode mai, ko kuma irin ta ganin cewa dubarar ka tabbaka, ko ƙoƙarinka ya baka, ko iliminka ya baka, duk shirka da Allah ne. Allah ya baka dukiya, Allah ya baka yalwa, Allah ya baka ni'ima, Allah ya baka lafiya, sai ka dinga mai suwa gare ka, ka dinga ganin cewa kanka ne, kai kanka kawwa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun liyakfuru bima atainahum, suna haka ne domin su butulce muna ga abin da muka ba su. Sai Allah ya ce fatamatta'u, ku je ku ji daɗin za ku ji na ɗan kaɗan na kuɗin da muka ba ku, lafiyar da muka ba ku, je ku ji daɗi na ɗan kaɗan, fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Kun ga wannan ƙyaci ne ko? An ce je ka yi abin da ka ga dama ka yi, idan lam tastahi fasna ma shi'ita, irin shi ne wannan. Fatamatta'u, to ku je ku ji daɗin da za ku ji, fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Ga tambayoyin da Allah ya yi, am anzalna alaihim.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Allah ya ce am anzalna alaihim sultanan, ko mun sauka sun musu wata hujja ce, fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Wannan hujja ita ke musu magana tana cewa su yi shirka da Allah. Allah Qur'ani ya sauka su cewa kai ka ayi shirka, Allah manzo ya aiko cewa yake kada ayi shirka. To su wa'annan mushrikan an sauka sun musu wani abu ne Allah ke tambaye su, shi wannan manzo da ya zo da Qur'anin da aka sauka suwa cewa suka yi abi Allah, to ku wani abu ne aka sauka san muku da yasa kuke kafirce ma Allah? Ansa shi ne babu. Sai Allah ya ce wa idza azaqna an-nasa rahmatan, sai Allah ya koma faɗin wani hali na ɗan adam, ya ce idan muka ɗanɗana ma ɗan adam rahama farihu biha, sai ya ji daɗi ya yi alfahari da ita. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan mummunan abu ya same su, bima qaddamat aydihim, da abin da hannayensu suka aikata. Wannan yana nuna asali shine rahama Allah, asali shine ko ina a zamna lafiya, amma abubuwan da ke aukuwa suna aukuwa ne da abin da ɗan adam ya aikata, kamar da can gaba za mu zo Allah ya muna bayani, zahara al-fasadu fil barri wal bahri, kila bima kasabat aydin nas, kila gobe mu cimma wannan ayat.
Me yake nunawa? Abin da yake nunawa shine asali shine zaman lafiya, asali shine yalwa da jin daɗi. Abin da ke samun 'yan adam na musibu da abin da hannuwansu suka aikata ne. Don shi Allah ya ce wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, idan mugun abu ya same su, idan mummuna ya same su da abin da hannuwansu suka gabatar, idahum yaqnatuna, sai kaga ɗan adam suna yanke tsammani. Yanzu kafin mu je suna yanke tsammani, mummunan abubuwa da suke samu Allah ya tabbata, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika.
من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Allah ya tabbatar da duk abin da ke samun mu na ƙwarai daga Allah ne, mummuna daga kanmu ne. Wanda ke da shubha, na ji wani ƙur'ani yana ka hujja da wannan aya cewa yanzu su irin Lagos ba a yi sabon Allah ba, irin Port Harcourt ba a yi Kaudu ba a yi sabon Allah ba, irin America ba a yi sabon Allah ba. Sai ni ga wani professor shi ma gaugau, wanda shi ba professor ba ɗan ƙur'aniyun ba ne, amma kuma ya yi sharing, kaji gaskiya, haka ya rubuta, kaji gaskiya. Akwai illa in mutum bai je makarantar addini ba, in bai laƙe mallamai ba, kuma illa tana ƙaruwa ga wanda ya yi kuɗi da yawa, ko ya zama professor, ko ya zama babban manomi, sai shi ke ruɗan mutum, sai ga kamar shi ma ya kai level ɗin wayewa. Don shi da Allah ya halakar da Adawa da Samudawa sai ya ce me? Fakanu mustabsirina, dukkanin su wayayyi ne, yan birni ne, dukkanin su masu babban certificate ne, ba ƙanana ba ne, mustabsirina ne, ba ƙauyawa ba ne. To matsala in mutum bai karatu addini ba, ya nesa ga boko. Na yi mamaki in ga wannan professor ya yi sharing magana da wannan ɗan Kala Kato ya yi cewa wa'annan abubuwa. Na farko sai mu ce Allah bai yi alƙawalin zai jarabci waɗancan ba, mu ya yi alƙawalin zai jarabta. Mi Suratul Ankabut ta fara? Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu kafarna, an yaqulu kafarna, an yaqulu me? Wa hum la yuftanuna. Ba a ce za a jarabce su ba wa'ancan, dama mu aka ce za a jarabta musulmi. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu jarabawa da ake muna domin ta karkare muna zunubai ne. Ma yusibul muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin hatta shaukata yushakuha illa kanat lahu kaffara. Annabi sassa ya ce babu abin da ke sabon musulmi na wahala ko rashin lafiya, kai hatta da kaya da yake takawa sai ta kasance tana karkare mai zunubai ne. Don haka don me zaka kamanta mu da wai mutanen kudu? Don me zaka kamanta mu da mutanen America? Don me zaka kamanta wai yi alƙawalin zai jarabce su? Ba wanda ya alƙawalin zai jarabce su. Kai don shi ni gaya muku, illa shi ne kai kuɗi da yawa ba kai karatun addini, ko ka zan professor ba kai karatun addini ba. Bahaushe kafin ya zan professor me yake cewa? Bahaushe kafin ya zan professor cewa kai kaddara musulmi ta kaci, in ta ci kahiri ta ɓaci. To amma da ka zan professor sai kan kai ɗibge kawai. Saboda me? Saboda baka tsaya kai karatu addini ba, sai ya kasance jahili ma sama sama ya fi ka. Saboda haka babu wanda ya ce wai za a jarabi America saboda ba su yi imani ba. Babu wanda ya ce jarabce su, mu aka ce za a jaraba su. Ana iya aiko musu masifa so ɗaya a shekara, masifa so ɗaya a shekara biyu. Afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Domin me? Domin su gane su dawo. Amma a dinga jarabta su da rashin lafiyoyi da bala'uka da mi, mu aka ce an yaqulu amanna aka ce, wahum la yuftanun. Don haka kada ku ruɗu da irin waɗannan, ku tsaya ku yi karatu. In wani abu irin haka ya ruɗe maka, samu wani malamin Ahlus sunna a unguwarku, in bai sani ba ya ji tsoron Allah ya samu wani a local government ɗinsu, in bai sani ba ya kira wani a jihar su, in bai sani ba ya kira wani a Kano State. Kaga a Kano State ƙarshe ne, duk kowane malami kake so kana samu na a headquarter, ba za a ce a Abuja ba, ko saboda yawan malaman addini da a Kano sun fi yawa akan ko ina da a Najeriya. Ta a headquarter inda ta mallanta ce a Najeriya ko a Afirka gaba ɗaya. Don haka kada wani ya ruɗe ku cewa wai ba a jarabce su ba. A musulmi Allah ya ce zai jaraba su kuma da abubuwan da suke na zunubai. Wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idahum yaqnatuna. Yanzu idahum yaqnatuna, haka dan adam yake. Dan adam yana saurin yanke tsammani. Dan adam yana saurin yanke tsammani idan musiba ta same shi, idan wani bala'i ya same shi, nan take sai yanke tsammani. Ba a so haka. Ana so dan adam ya kasance cewa baka losing hope. Duk abin da ka sa gaba ka yi ta yi. Nan shaidan yana da wannan quality. Shaidan baya losing hope. Da aka ce wa yawa Annabi Adamu sujuda, ya ƙi ma Annabi Adamu sujuda, aka ɗauki Annabi Adamu aka sa cikin aljanna, aka gwada mai Annabi Adamu shi, aka ce kai ya yaudare ka, sai da ya shiga ya yaudare shi ya fito da shi. Don kaga ba wanda yake tsoro cikin iyanai, ya sai da yawa babanmu. Annabi Ibrahim alaihi salam, Da ya zo zai yanke ɗan shi, ya aka yi ya dawo mai ya koma ya jefe shi. Shi ne Khalilur Rahman, shi ya kai wannan matsayin, shi ya kai kaza, amma sai so uku yana kai ya dawo. Kai hatta da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake shi fi kowa tsoron Allah, shi fi kowa takwa, wata yana sallah shi ɗaya zo ya ce bari ya gwada sa'a, ya wuce ya wuce. Annabi ya ce sai ni shaƙe shi, sai da halshen shi, sanya halshen shi ya taɓi hannuna. Sai Annabi ya ce walaula da'watu akhi Ibrahim la rabattuhu fi sariyatin min sawaril masjid wala yutafu, walaula da'watu akhi Ibrahim, walaula da'watu akhi Sulaiman. Ahsantum, shi daɗin kana kusa ga wal jibalu wa shajaru wa duwatsu, masha Allah. Tayyib, ya ce walaula da'watu akhi Sulaiman la rabattuhu fi sariyatin min sawaril masjid hatta yatifa alaihi gilmanu ahli al Madina. Yace ba don addu'ar da ɗan uwana Annabi Sulaiman yayi ba, ya ce rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yace ba irin don wannan addu'ar da Annabi Sulaiman yayi ba, da nasa an daure shi ga wani ginshiki cikin ginshikan Madina, har yaran Madina su yi jifa su jefe shi. Mahallu shahi shine baya yanke tsammani. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya san daraja tai, sai da ya ce bari in zo in gwada sa'a. Don shi ba duk wanda da kaka inda kake cewa kafi ƙarfin shedan, to shedan ya gama da kai, bai koma dawa, yayi gaba. Da kana ganin cewa ni mi nake na sabo, ni kaza, daga masallaci sai makaranta, na fi ƙarfin shedan, to ya fi ƙarfin ka ne. Don me? Domin mutanen kirki ko da yaushe suna neman tsarin Allah daga shedan. Dan Imamu Ahmad, Ahmad ko Abdullahi, Salih ko Abdullahi, ina laƙana mai kalima zai rasu, yana cewa ya abaci qul la ilaha illallah, ya kai babana ce la ilaha illallah. Sai dinga cewa la ba'adu, la ba'adu. Sai ji tsoro. Bayan ya farfado ya ce ya abaci, ina cewa ka ce la ilaha illallah, kana cewa la ba'adu. Duk ji tsoro, ce shedan ne ya zo nan yake ce min daɗa yanzu su Ahmadu bin Hanbal an tsere min ko, an jarabe ka da bala'i ka yi haƙuri, an jarabe ka da daɗi ya ƙi kama ka, daɗa yanzu za a mutu akan sunna, an tsere min ko. Sai ka ce la ba'adu, la ba'adu, har yanzu wallahi a'a, har yanzu ban tsere ba, sai raina ya fita. To haka ya kamata ya kasance cewa shi shaidan haka yake, kowa tahiya yake inda shi. Imamu Ahmad bayan ya gama duk abin nan zai tafi. To amma dan adam shi da musiba ta same sai ya yanke tsammani. Ba a yanke tsammani. Yadda ake sai a yi ta yi. In rashin lafiya ce, kaka ce ni na san Allah ya riga ya gama da ni haka. A'a, kai ta roƙo Allah ya baka lafiya. In talauci na, kai ta roƙo, kakka yanke tsammani. Don shi Allah ya ce aya ta gaba, sai Malam Hassan ya ce mu tsaya. Aya ta gaba Allah yana gaya mana ne yadda kakka yanke tsammani in talaka aka yi ka, ka ce kai kan taka ta ƙare. A'a, kai ta roƙo. Awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Insha Allah a nan za mu tashi gobe. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke iya ansawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, menene hukuncin wanda ya sallama sau uku a sallah?
Sallama so uku a sallah bata inganta ba. Mazhaban Malikiya ce kana cikin musallama gefen ka na dama ka wa liman, ka yi ma kai gefen ka na hagu. Amma abin da ya inganta ga sallama daga Annabi sallama kala huɗu ce. Kala ta farko shine assalamu alaikum wa rahmatullah gefen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah gefen hagu. Wannan ita kadai ce babu saɓani a kanta. Ita kadai ce babu saɓani a kanta. Assalamu alaikum wa rahmatullah gefen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah gefen hagu. Akwai mai bi mata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu gefen dama, assalamu alaikum wa rahmatullah gefen hagu. Akwai wanda suka tafi a kanta kamar irin Sheikh Nasiruddin Albani da wasu sun tafi a kansu kanta. Imam Nawawi yana ganin bid'a ce yin ta, ya ce lalle lalle bid'a ce keɓanci gefen dama da wata barakatuhu, ba a ce ba gefen hagu ba bid'a ne. Saboda bai sai na ce hadisi guda ne ya zo a wasu nuskohi da barakatuhu, inda ya zo gefen hagu ba barakatuhu faɗuwa ta yi, kawai ta faɗi ne a cikin nuskar. Haka Imam San'ani shi ma ya ce cewa faɗuwa ta yi a cikin wata nuskohi. Don haka cewa wa barakatuhu gefen dama da barakatuhu babu wa barakatuhu gefen hagu, shi ma akwai waɗanda suka tafi akan haka. Sannan akwai assalamu alaikum wa rahmatullah gefen hagu, assalamu alaikum, assalamu alaikum gefen dama, shi ma hukunci ɗaya da wancan na biyu. Akwai wanda suka tafi ana yi, akwai wanda suka tafi bid'a ne kamar irin su Imamun Nawawi. Akwai ta huɗu cewa assalamu alaikum ana fara da gaba a yi gefen dama a ƙare hagu. Ita kuma ta zo ne a sallar nafila. Don haka ana yin ta a sallar farilla, ita ma saɓanin malamai ne. Akwai masu ganin ana yin ta a farilla, duk abin da ya zo a nafila ana yi ne a farilla. Akwai masu ganin a sallar farilla kawai ake yin ta. Don haka sallama wadda a nan nafila kawai ake yin ta. Sallama wadda ta inganta, wadda ba ta da iskali, shine assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma yin uku wannan bai inganta cikin hadisi ba, wallahu ta'ala a'lam.
Salam. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka.
Malam, na je masallaci ban samu sallar isha'i ba, ko da na je ana tarawihi sai na bi liman, da ya sallame sai na tashi na cika raka'a biyu. Malam, yaya hukuncin sallah ta?
Sallar ka lafiya lau take. Mai farilla yana biyan mai nafila, mai nafila yana biyan farilla. Mun sha faɗin dalilan da ke nuna haka. Kuma wannan cikin mazhabar Shafi'iyya ana yi, mazhabar Hanabila ana yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi haka lokacin shi. Mu'adhu yana sallah tare da shi, ya koma garinsu ya yi sallar isha'i, ya yi sallar isha'i tare da Annabi, ya koma garinsu yana nafila, mutane na biya tai, mutane na biya tai farilla. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi haka wajen yaƙi, ya yi sallah raka'a biyu da mutane, ya zamna su tafi, wasu su zo ya koma yin raka'a biyu da su. Wani lokaci ya yi sallah raka'a ɗaya su tashi su tafi, wasu su zo su yi sallah raka'a ɗaya da su, duk yayi. Don haka yana halatta mai farilla ya bi ne mai nafila, mai nafila ya bi mai farilla akan kauli mafi inganci. Wanda ya je an gama sallar isha, an gama sallah isha ya samu tarawih raka'a biyu yayi, ya cika raka'a biyu, sallah ta yi, wallahu ta'ala a'lam.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara malam lafiya da ikhlasi. Malam, tambaya ta akan sallar tarawihi, hadisi ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a 11 ba, amma malam inda nake sallah suna yin raka'a 13. To malam, me ya shawarar da zan bi su a cika 13 da ni ko zan yi 11 in zamana?
Ka cika abi ai 13 da kai yafi. Akwai hadisin 13 kuma ya inganta a cikin Sunan Abi Dawuda. Annabi sallallahu alaihi bai taba ƙara akan raka'a 11 ba, amma baya halatta a ƙara akan raka'a 11. Mazhabar jamhurul ulama, mazhabobi guda huɗu duk sun tafi yana halatta a ƙara. Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Bin Baz, Uthaymin, Lajinar Da'ima, duk mafi yawan malamai duk sun tafi yana halatta a ƙara. Sannan akwai hadisai na 13 ingantattu ne, sai dai na 13 ba cikin azumi ba ne. Akwai hadisi na 15 ingantacce cikin Sunan Abi Dawuda, sai dai bai ce cikin azumi ba. To amma in ka yi sallah bayan liman, kana iya sanya raka'a biyu da ake na farko su kasance nafila ce ta isha'i, saura kuma sai su kasance raka'a 11 inda ake 13 ɗin. Don haka ka bi su a yi sallah tare da kai, ba laifi ba ne, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin haɗa ƙafafu da mata suke a cikin sallah saɓanin yadda maza ke yi?
Malamai suna cewa mata kada su buɗe kafafunsu sosai, domin sun buɗe kafafu ana gudun wani abu ya sauko. Amma matse kafafu a matse guda biyu babu dalili akan haka. Don haka dai ba za su buɗe kafafu yadda maza suke buɗawa ba, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya ƙara ma malam lafiya da azaran mansa da sauran musulmi baki ɗaya. Malam, don Allah wace hanya zan bi domin rabuwa da matsalar istimna'i?
Wannan abu ne wanda ke damun da yawa daga cikin matasa. Istimna'i shine mutum ya sa hannu ne ya fidda maniyi, ko ya sa wani sashen jiki ne ya fidda maniyi daga gare shi. Wannan abu haramun ne. Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Don haka fitar da maniyi ba ta hanyar matarka ba ko ta hanyar baiwarka, wannan wuce iyaka ne kamar yadda wannan ayoyin suka yi. Don haka sanin cewa haramun ne na farko yana tafiyar da haka. Na biyu, ƙoƙari ka zama namiji mai hana ma kanka abin da kake so na shawa. Wannan istimna'i yana da addiction, yana biya. Wani sai ya yi aure ya kasance yana irin waɗannan abubuwan da mutane da yawa, kuma shi ke sa mutane su yi aure su kasa biya ma matansu bukatansu. Waɗanda ke istimna'i suna samun rauni na zama ɗan namiji, suna samun wasu suna rasa samun haihuwa ma gaba ɗaya. Wani istimna'i yana kaiwa inda yake kashe mutum. Istimna'i yana sa low sperm count, ya kasance cewa mutum gaba ɗaya baya iya yi ma mace ciki, sai ya kasance an samu matsala. Sannan yana haifar da rashin lafiya ta ƙwaƙwalwa, yana haifar da rashin lafiyoyi daban-daban daban. Don haka ka ji tsoron Allah, ka daina, ka tuna waɗannan rashin lafiyoyi, ka tuna Allah, ka yi ta addu'a Allah ya sa ka daina. Cikin abin da ke kawo istimna'i, daɗewa ba a yi aure ba. Ya kasance in kana da ikon aure, ka yi aure da wuri, sai ya kasance cewa ba ka yi istimna'i ba. Allah ya raba ka da shi da duk waɗanda Allah ya jarabta da irin wannan, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, yau kwana ya fusge ni bayan na gama sahur. Ina farkawa sai na ji ina jin ƙishin ruwa, sai na tambayi wani na kusa da ni ko an yi kiran sallah, sai ya ce a'a. Bayan na sha ruwa kenan sai na ji ana iƙama. To malam, yaya matsayin azumi na?
Azuminka yana nan in ka yi tsammanin dare ne ka sha ruwa. Wanda ya tsammanin dare ne ya sha ruwa, ko wanda ya tsammanin rana ta faɗi ya sha ruwa, akwai azuminsu. Akwai hadisin Asma'u da ke cikin Sahih Bukhari ko wanda girgije ya kara suka sha ruwa, suka sha ruwa.
Suka sha ruwa, girgije ya jaye, suka ga cewa rana bata faɗi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da akwai azumin su. Sannan akwai ka'ida al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Idan dare ne ka kwanta ka yi tsammanin dare ne, in dai baka wuce iyaka ba, in dare ne to dare ne. Haka in yini ne, yini ne. Don shi baya halatta ka sha ruwa sai ka tabbatar da rana ta faɗi. An ce mu tsaya nan? Ta ƙarshe guda, wannan zai shiga? Ɗaya, bismillah.
Sai tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma dakta hikima da fasaha." Ku ce amin ba. Malam, ni direba ne daga Sokoto zuwa Lagos. Ko ya halatta in aje azumi idan ina tafiya?
Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce direbobi masu sana'ar su tafiya ne, su ya za su yi da faman kana minkum maridan aw ala safarin? Zai ajewa? In ka ce fa iddatu min ayyamin ukhar, shi bai da ayyamun ukhar. Shi kullum sana'a ce daga nan zuwa Lagos zai ka tuka mota, babu kwanakin da baya yi, ya zai yi? Sai Sheikh Muhammad Salih ya ce yana halatta su aje sai su ranka lokacin sanyi. Saboda me? Saboda maksudin shari'a na a aje domin a samu sauƙi. To tunda kullum bisa hanya suke akwai wannan wahala, shari'a ta zo musu da sauƙi, shine su aje sai lokacin da azumi bai wahala, in suna ga hanya sai su ɗauka su yi wannan lokacin, su ma dai sun samu sauƙin da ake so su samu. Don haka yana halatta ka aje, wallahu ta'ala a'lam. Shikenan? Ɗaya, mun yi magana a neman tallafin marayu, kuma na yi muku magana idan Malam Hassan ya zo za mu ji cikakken bayani gare shi. Ɗazu ya yi min bayani da ya faranta min rai. Mun taimaka ma mutum 20 da dubu kaza kaza, mun taimaka ma mutum 38 da dubu kaza kaza, an taimaka ma mutum kaza. Kuma na gaya muku a waccan shekara shawarar da aka yi shine an taimaka ma 'ya'yan waɗanda da su ake da'awa shekara da shekaru da suka wuce. Akwai waɗanda karantarwa suke yi, wannan irin wannan tafsirin suke, sun rasu an mance da 'ya'yansu. Akwai waɗanda alarammanci suke, akwai waɗanda aikin agaji suke, akwai wanda cikin kwamiti suke, wanda ke da su ake ta harkoki. Kuma ba wai namu ba kwamitin fa, ba namu muke ne, na duk jihar Sokoto waɗanda muka sa ana waɗannan harkokin da su, muka ɗibi gwargwadon waɗanda muka iyawa muka tallafa ma. Yanzu da yana kawo min kaza aka yi, kaza aka yi, kaza aka yi, abin ya burge ni sosai. Don haka kusan mun ce za mu fara ansa taimako ran Alhamis. To za mu anshi taimakon abubuwa guda biyu kacal, ko kuɗi ko tufafin da ba su ji jiki ba. Tufafin da ba su ji jiki ba, kaka kawo muna walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi. Rigar da kai ma an baka, baka karɓa, sai dai ka sha tuka ka kalli mutum ka ce ni za ka ba wannan, ba irin wannan ba. Ka kawo muna dama dama, za mu ba marayu ne, kuma duk abin da za mu ba marayu za mu ba namu taimako, marayu za mu baiwa. Ko kuma na yi haka ne? A marayu ne ko? Ko wancan lokacin marayu ne muka, to marayu ne, marayu ne za mu baiwa duk abin da za mu baiwa. Wanda zai kawo taimako zai iya zuwa nan wajen tafsiri ya bayar, sannan kuma zai iya ba waɗannan mutanen ko unguwarsu yake. Malam Hassan Mu'azu, ta yi tsaye a ganka Malam Hassan Mu'azu. Kowa zai iya ba Malam Hassan Mu'azu wanda ada taimako zai iya, shine shugaban kwamitin ma gaba ɗaya. Sannan zai iya ba Malam Yusuf Imam, Malam Yusuf Imam tashe, kowa ya gane zai iya bashi. Zai iya ba Malam Siraju Abubakar, Malam Siraju tashe, kowa ya gane duk kun san shi. Sannan zai iya ba Malam Maniru Shehu, Malam Maniru tashe. Sannan zai iya ba Malam Ismaila Liman, ga Malam Ismaila Liman nan, kowa ya gani zai iya bashi. Zai iya ba Malam Bashir Ɗanƙane, Malam Bashir Ɗanƙane ko da zaune kai tsaye kai tsawon Malam Ismaila, amma da tashi. Wani ana maganar Samudawa wa Adawa Samuda ke da lokacin. Zai iya ba Malam Usman Wamakko, wanda shi kama tafsiri mai da yake. Malam Usman ya kare ka, tashi tsaye. Bayan shi ya kare ka. To waɗannan kowa na iya ba su. An ce mu sa, ɗazu ban san wani kawai, kila mun yi maganar nan aka sa a rediyo. Wani ya turo mini text message, ban san kowa mai ce don Allah a sa account ga waɗanda su ba su iya zuwa nan domin su ba su ga zuwa ga account. Zuwa gobe Malam Bashir, na san an ta buɗe account ɗin Imam Malik. In an buɗa za ka kawo mana sai mu sa shi. Ya an buɗa sai a kawo sai mu saka. In ba a same shi ba kuma sai mu sa wani wanda aka samu, insha Allah. Amma gobe za mu gaya ma jama'a ga account ga waɗanda suke nesa da waɗanda suke gani nesa, waɗanda za su sa tallafi. Sai mu ce wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.